Barka da zuwa tashar mu ta Sunchi TV. Labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzu muka samu labarin cewa kotu ta ba da izini a je a kamo jaruma mai kayan mata. Wato ita ce jaruma mai kayan mata, kowa ya santa da harkan da take yi na ba da magunguna na maza da mata. Wato wadda aka fi sani da jaruma mai kayan mata, wadda take zanne a ƙasar Dubai. Amma yanzu kotu ta ba da izinin aje a garka mota, a kamo ta a kawo ta, sakamakon rena wa kotu hankali da ta yi akan an neme ta ta ƙi zuwa. To masu sauraro, ku kasa kunne sosai ku ji yaya menene dalilin da ya janyo aka garkame jaruma mai kayan mata. Dalilin da ya janyo aka garkame jaruma mai kayan mata shine sun yi rikici da wani hamshakin mai kuɗi wanda ake yi wa laƙabi da biliyoniya Okonjo Iweala, wanda a sakamakon haka ya jawo aka garkame ta. Sun taɓa yin gurmi kwanaki har ya jawo aka yi belin jarumar, amma sakamakon wani sirrinsa da ta sake shine ya janyo ya sake sakawa a garkame ta sakamakon cin masa mutunci da ta yi. To ana cikin haka ne kotu ta neme ta ta je, bata je ba, kuma lauyanta bai je ba. Sau sakamakon wannan al'amari da ya faru shine sai ran kotu ya ɓaci, shine ta bada izinin a je a sake kamo jaruma mai kayan mata sakamakon rena wa kotu hankali da ta yi. To ku ci gaba da bibiyan mu dai, za mu je mu zaƙulo mu an tiyo mu mazgo muku yadda ake ciki da bayanai kala-kala da kuma yadda wannan kes zai kasance. Kar ku manta ku danna mana subscribe.